A cewar ma'aikatan, tafiyar hawainiyar da gwamnatin jihar Jigawa ke yi wajen biyan haƙƙoƙin ma'aikata ya fara jefa su cikin mawuyacin hali da ke buƙatar agajin gaggawa. A kuma ma'aikatan sun yi amanar cewa gwamnatin jihar Jigawa ce za ta zamo a sahun farko wajen aiwatar da tsarin da gwamnatin tarayya ta ayyana tun bayan cire tallafin na man fetur.
Jihar Jigawa ita ma ta yi hoɓɓasa kamar inda 'yan uwanta suka yi maƙotanmu, ita ma ya kamata a ce ta yi. A magana gaskiya, ma'aikata suna cikin wani hali, wallahi halin da ma'aikata suke ciki Allah kaɗai ya shina. Saboda ko an zo an yi wannan ƙarin, ba dai wani abu zai taka kara ya karya ba, amma dai ƙari ko ƙaƙa ne, ai kogi bai ki daɗi ba. Ni wallahi tsammani na zata gwamnatin Jigawa ita ce za ta fara yi a Najeriya kafin wata gwamnati ta yi, saboda adalcin gwamna.
Yobe sun biya, ma'aikatan suna cikin walwala. Kano ma ta biya, ma'aikatan suna walwala. Da ya kyauta, saboda ana cikin wani yanzu kuɗin cikinta ya ƙara, amma ya yi kaɗan, ya ƙara. Jama'a suna cikin wani lokaci daban.
Dangane da wannan korafin ma'aikatan ne ta sanya mutuntuɓar shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Kwamar Alhassan Muhammad Mai Gatari, inda ya ce zuwa yanzu ba zai ce komai ba har sai sun samu sakamakon zaman majalisar zartarwa na wannan rana ta Laraba. Tuni dai makwabtan jihohin Kano da Yobe suka fara aiwatar da tsarin biyan ƙarin kuɗaɗen na naira 25,000 da 35,000, wanda ya sanya ma'aikatan jihohin suka fara darawa.